Babbar magana. Ana wata ga wata, Ibrahim Sinana ya fito ya caccaki Aminu J Town. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu za ku ji cewa an yanka ta tashi, haka zalika kuma ana wata ga wata bayan da Ibrahim Sinana ya fito ya caccaki Aminu J Town. Inda a halin yanzu fa wannan faifan bidiyo na Ibrahim Sinana bayan kwanaki da ya shafe baya masana'antar TikTok. To amma a halin yanzu Ibrahim Sinana ya dawo da ƙarfinsa, inda ya faɗa kan Aminu J Town. Bayan a gaskiyar magana fa ba wai ya fito ne yana caccakarsa ba, ya fito ne inda yake goya masa baya akan wannan abu da yake faruwa a masana'antar TikTok. Ko kuma dai in ce Aminu J Town fa idan za a zaɓi manya-manyan 'yan gwagwarmaya, to ya kamata a saka da shi. Domin kuwa fa Aminu J Town yana ka iyaka ƙoƙarinsa a kan tsaron Najeriya. Duk da dai shi ba jami'in tsaro ba ne, amma yana taimakawa da wasu abubuwan. To a halin yanzu Ibrahim Sinana ya fito inda yake jinjina masa. Masu sauraron mu, bara na saka muku faifan bidiyon, ko kuma dai in ce faifan bidiyon, sai ku gani idon ku. Amma da Allah kafin nan ku daure ku danna min subscribe.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Allah mai mutane, gaskiya ne, wallahi ba a shiga tsakanin bawa da Allah. Yanzu dai ku duba yaron nan Aminu J Town. Dan Allah jama'a, wannan bidiyon da nake nuna muku na wanda na kafa Aminu J Town, wannan dai bidiyon wanda yake da wannan abin. Ku je ku ji bayanin da yaron nan yayi akan sace yaran nan da aka yi na Oyo. Ku je ku ci fashin bakin da yaron nan yayi. Kuma wallahi ko ba ka ƙaunar yaron nan, maganar da ya faɗa gaskiya ce. Ko ba ka ƙaunar yaron nan, maganar da yaron nan ya faɗa gaskiya ce. Wa'annan kidnappers ɗin sun yi demanding ɗin abubuwa uku ne ko huɗu. Suka ce suna son 1 biliyan naira a sa musu account, wani account a Kwatano. Suka ce suna son Hilux, sannan suka ce suna son a shari'ar musulunci a Oyo. Na farko dai, Fulanin daji ba a sa musu kuɗi a account, sun fi so su ga madarar raw cash. Duk yawan su gwanda ka ebo su a buhu ka kawo musu. Na biyu, Fulanin daji ba sa amfani da Hilux, sun gwammace ka kawo musu babura. Daman da sun tashi faɗan abin da suke so za su ce babura, ba su taɓa kiran mota ba. Mota ko sun ƙwace ta ma ƙona ta suke yi. Na uku, da aka ce ana son a kawo shari'ar musulunci a Oyo, to dama inda saƙon yake zuwa kenan. Ba fa wai kidnapping aka yi dan kuɗi ba, dan Allah da Annabi, a'a. Na huɗu kai, sannan na huɗu sai suka ce suna buƙatar mutanensu wanda gwamnati ta kama ta aje su a wani fursunonin a nan kudu. Duk wani Bafulatani ko wani ɗan kidnappers na arewa, in aka kama shi baya fice prison ɗin baya fice prison ɗin Abuja ko kuma na inda garin da aka kama shi. Amma kaji irin saƙon da suka kawo. To nan muke so ku farka, iyayen gidanmu, a shugabanninmu, ku farka. Shugabanninmu, kun yi bacci fa. Kuɗin da kuke so a ringa baku kuke tarawa, wallahi sai kun yi da na sanin sa, sai kun rasa yanda za ku yi da kuɗin, domin lokaci ya zama too late to cry, ya ƙure muku. Sai kun ga mahaukaci kuna cewa da ma ku ne mahaukatan nan, domin kun duk ɗan da ya hana uwarsa bacci shi ma ba zai baccin ba wallahi. Yanzu dai ku ji yaro wanda ake ganin sa ɗan iska mara tarbiyya. Yanzu ku ji fashin bakin da yi, wanda ko hasidin iza duk kiyayyaka da Aminu J Town, wannan magana da yaron ya faɗa haka take. Duk kiyayyaka da J Town, sai ka ce mai wannan magana haka take. Ana so a gwara kan musulunci da kai, ba fa kai barin mun yan muku ta mahaukaci. Duk wannan abubuwan da kaga ana yi, kawai ana so a raba Najeriya ne. Kawai ana so a raba Najeriya ne. Wallahi tallahi. Kuma ko ku yadda ko kar ku yadda, wannan mulkin da kuke gani mulki ne wanda aka zo da mission ɗin raba Najeriya. Amma in ba haka ba, irin cin kashi da karnuka, wai ka ƙasa kamar Najeriya, wai an kasa kano bakin zaren. Sannan kuma saboda rashin kunya, duk irin wannan badakala da ƙazanta da ake yi, su 'yan siyasa hankalinsu na nan wajen siyasa, ya za su ci zaɓe. Ka ji wani rashin tunani da rashin mutunci. Duk wani wanda yake son yin takara, in lokacin zaɓe ya zo, Yana yi wa jama'a talakawa ungulu da kan zabo. Menene ungulu da kan zabo? Zai sauƙaƙa musu wasu abubuwan don su zaɓe shi. Amma ka duba mu lokacin da takara ya kawo kai, a lokacin ma abin ya fi muni, ya fi worse. Ku tsaya ku yi tunani, me ya haɗa 'yan kidnapping Fulanin daji da wai ai shari'ar Musulunci a waje? Ina ruwansu da wannan? Me ya haɗa Fulanin daji da Hilux? Me ya haɗa Fulanin daji da account? Wallahi hankali na bai kawo ba sai da wannan yaron Aminu J Town yayi wannan bayanin, na tsaya ni ma nayi analyzing, naga haka abin yake. Karkace kamai, wallahi haka abin yake. Ana wannan ana gwara kanmu ne kawai, saboda yanzu ba gashi ba, abin ya fa abin likafa ta ci gaba. Yanzu gabar da take tsakanin Bahaushe da Fulani, Allah ne kawai santa. Bahaushe har yana da bakin da zai fito ya zagi Dan Fodiyo. Ka duba irin cin mutuncin da ake wa Dan Fodiyo yanzu, ka duba ƙin gaskiya. Yanzu Bahaushe da Fulani kansu an riga an gwara su, an nuna musu abu ƙiyayya da ƙin juna. Billahi allazi la ilaha illa huwa. Tukunna ya ku shugabannin Arewa kwaɗayayyu, idan ba ku tashi ba, idan ba ku yi maganin abin ba, wallahi sai kun zo kuna kuka da na sani. Wallahi sai fitowa ta gagare ka da gidanka. Wallahi sai ka haddasa wa 'ya'yanka gabar da har ka mutu suna tsine ma. Ya ku shugabannin Arewa, sarakunan Arewa, ku yaƙi wannan abin tun lokacin da za ku iya. Idan ba za ku iya ba, to wallahi lokaci zai zo da za ku yi da na sani ku ɗora. Ya ku malaman Arewa, ba ku da wani abu sai dai kafirta juna, ku ta nuna wa juna kafirci, kun ki tsayawa ku yi facing ɗin jama'ar da Allah ya ba ku amana. Sai dai yau wannan bai daidai ba, wannan kafiri ne, wannan tsinanne ne, wannan waye, wannan waye. Wallahi sai an waye, idan ba ku tashi kun tashi tsaye ba, kun aje wannan abun, kun zo kuna wayawa da mutane kai, billahi lazi sai an waye gari wa'azi ma in aka ce ka je kai, ba za ka yi ba. Lokaci yana zuwa. Mai daraja shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, you have to be very, very careful don this time around, if you didn't open your eyes, wallahi za ka yi kuka da idanunka, saboda Najeriya an rasa inda za a kama, an rasa madafa, ta cakuɗe Najeriya, ƙofa ko ta ina ta lalacewa ta buɗe. Yanzu look at this kind of nonsense da ake cewa wai kidnappers sun ɗebi yara a Oyo, suna magana a kawo addinin Musulunci, while wanda suka ɗauka ka ba su Kur'ani ka ce su karanta Fatiha ba za su iya ba. Mutanen ku ne, ku kuma kun idan ku ya rufe, daman kun tsani Bahaushe da Fulani, kun zo kuna ci musu mutunci akan kwalta. To wannan kidnapping din babu ruwan Bahaushe, babu ruwan Bafulatani, iku iku ne. You better investigate well well kafin ku gane abin da yake faruwa. Billahi lazi, saboda wannan kidnapping din da aka yi, wallahi babu hannun Bahaushe da Fulani. Saboda ku je ku saurari bayanin yaron nan Aminu J Town. Ni bayanin nasa ya gamsar da ni wallahi. Ubangiji Allah ka ganar da mu, Allah ka ƙara mana soyayya ta Annabi Muhammadu, Allah ka ƙara mana soyayya ta Ahlul Baiti. Ubangiji, ina roƙonka, duk ran da zan je Saudiya in sauke farali, Ubangiji kar ka sa in je Saudiya don in ɗauki selfie. Ubangiji kar ka sa in je Saudiya don in yi TikTok. Ubangiji kar ka sa in je Saudiya ba da zuciya ɗaya ba. Allah, in dai dan haka zan je Saudiya, Allah ka banni anan. Allah, Allah kar ka kai ni Saudiya da wata manufa ba ta ibada ba. Allah kar ka kai ni Saudiya ba dan in je in ziyarci Annabi Muhammadu ba. Allah kar ka kai ni Saudiya ba dan in je raudan ma'aiki ba. Allah, in dai dan in je selfie ne ko in yi TikTok a Saudiya, Allah ka banni a Najeriya. Allah ka banni a ƙasata. Ba na fatan in je Saudiya in yi TikTok ko in yi selfie. Allah na roƙe ka, duk ran da zan je sauke farali, Allah ka sa da zuciya ɗaya zan je. Ubangiji Allah ka ƙara mana soyayyar Ahlul Baiti. Ubangiji Allah ka ƙara mana soyayya ta Sayyidina Ali.
Ubangiji Allah ka ƙara mana soyayya ta ɗungurungun Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Na gode, mai magana naku Ibrahim Sina.
Barkanmu da dawowa. Masu sauraron mu, a nan muka kawo ƙarshen labarun, amma kafin mu tattara tabarmar shirin ga bitar muhimman kanunsu. Kun ga dai yadda a halin yanzu Ibrahim Sinana ya fito da ƙarfinsa inda yake yaba wa Aminu J Town bisa namijin ƙoƙarin da Aminu J Town yake yi a masana'antar TikTok. Dan ya ga, ko kuma dai in ce dan Aminu J Town fa yana fito da asirin 'yan ta'adda daban-daban. To a halin yanzu Ibrahim Sinana ya fito inda yake jinjina masa. Masu sauraron mu, menene ra'ayoyinku? Sai ku faɗa mana a comment section, amma da Allah kafin nan ku daure ku danna min subscribe. Kar ku manta, idan wannan shine farkon shigowar ku cikin wannan channel namu mai albarka, ku daure ku danna min subscribe, kana ku haɗa da danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Kar ku manta kuna tare da wannan channel namu mai albarka ta labarun TikTok. Ku ci gaba da bibiyar mu, za mu dinga kawo muku zafafan labarai da kuma abubuwan da suke faruwa irin su siyasa, al'ajabi da dai sauransu. Mun gode.